بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين. Wannan ɗaya daga cikin motocin da suka motsa ne daga nan tentin alhazai na Najeriya zuwa filin Arafa. Kamar da mutane suka sani cewa yau take Arfa, yau ne ƙashin bayan aikin haji. Wannan motar cikinta akwai ma'aikatan hukumar alhazai ta ƙasa, akwai tarin malamai, akwai likitoci, akwai waɗanda suke da ruwa da tsaki akan aikin hajji a Najeriya. Sannan kuma ga mu ma da muke ba da bayani ta shafin Sunna TV. Fatan mu Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu aikin haji karɓaɓɓe. A gefe na za ku hangi wani wanda yake sanye da kayan gida, sannan bayan sama ga wani Malam Imamu Sa'ad. Duk da cewa na yi ambushin ɗinsa ba tare da na nemi izininsa ba na nuna shi, kuma shine jagoran karantarwa da wa'azantarwa da nusar da alhazai da koya musu komai akan aikin haji a hukumar alhazai ta ƙasa, wanda kuma bana ma ya taho da ɗimbin malamai wanda adadinsu ya kai mutum 72 kaɗai, 78 daga hukumar alhazai ta ƙasa, don wato gwada ma alhazai abin da ya kamata su yi. Malam Imamu Sa'adu, muna barka da kai.
Barka da warhaka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Ga ka jagoran malamai, amma kuma mun ganka cikin kayan gida. Me ya faru?
Eh, lafiya lau, ba abun da ya faru sai alheri. Hukumar alhazai ta ƙasa a ƙarƙashin jagorancin a Zikirullahi Kulle Hassan aka yi haɗu, aka yi ittifaki da sauran management cewa mutane 75 daga cikin ma'aikatanmu ba za mu aikin hajji bana ba, saboda za mu jibanci ainihin hidiman alhazai, saboda ganin yadda aikin hajjin bana ta kasance, wacce muke ce da ita special hajji.
Thank you.
Shi ne dalili.
To Allah ya saka.
Na'am.
A zo shi jagoran likitoci ya ce mana akwai likita da ma'aikatan lafiya kusan 365 da suka biyo alhazai. Kusan za ka iya cewa kowane alhaji 100 akwai likita, ma'aikacin lafiya tare da su. A naka ɓangaren, kai mai kula da karantarwa da malamai da mu masu faɗakarwa duka muna ƙarƙashin ka. Kai kuma mutane nawa ka zo da su?
Alhamdulillah, an samu daman kawo malamai wajen 78.
78.
Na.
To aikin su su yi aikin haji ne, su yi addu'a wa ƙasa, ko kuma su karantar da alhazai, ko duka?
A duka.
To yaya kake ganin gudanar ayyukan? Suna yin abin da aka ce su yi, ko kuma dai sun shagaltu da wani abu da daban?
Alhamdulillahi, ka san shi aikin haji ya tara komai da komai, ba abun da ya bari. Saboda Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa liyashhadu manafi'a. Saboda mutane su samu ainihin su samu amfani na gaba ɗaya. Daga ciki shi aikin hajji yana buƙata na a kula da lafiyar mutane, shi yasa ake tahowa da likitoci. Sannan kuma yana buƙatan abu da ya shafi masu ba da rahoto irin ku, su ma dai don a sanar da mutane abin da yake tafiya, a ji lafiyarmu da sauransu. Sannan kuma su malamai su ne ƙashin baya na aikin haji, saboda duk abin da aka yi, in ba a samu an aiwatar da aikin haji kamar yadda Annabi ya sifanta ba, to tamkar kamar ma an yi asaran dukkan wani ainihin ƙoƙarin da aka yi na ainihin biyan kuɗi da dukkan dai wata harka wanda kaiwa da komowa da aka tashi da shi. So saboda haka malamai su ne masu saita al'amari, su ne masu karantarwa, saboda a dace da samun hajjin mabrur, wanda shine fata.
To muna godiya, Malam Imamu Sa'ad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu alhazai. Kamar na kusa ne cewa yanzu muna fuskantar tafiya zuwa filin Arfa, kuma har yanzu dai abin nan da ake so bakinmu ya cika da shi, ya ringa yawaita maimaita shi, yana kanmu. Talbiya, aikin haji, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa Mafificinsa shine wanda aka cika shi da yawan zikiri. Kada mu manta da yawan talbiya: labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, la sharika lak. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, la sharika lak. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, la sharika lak. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, la sharika lak. Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, la sharika lak. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, la sharika lak. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, la sharika lak. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, la sharik. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da suka yi aikin haji da manzon Allah sun kasance suna yin wannan abun ba kakkautawa, suna daga murya har da muryoyin wasu daga cikinsu suna dashewa saboda yadda suke cikawa da ambaton Allah. Dama ce sau ɗaya, in baka yi yanzu ba, gobe ba za ka iya yi ba. Opportunity ne comes at once, is a journey lifetime, is a journey, is a lifetime journey. Saboda haka mutum ya ribaci lokacinsa. Allah shi sa mu zamto mai aikin hajji karɓaɓɓe.
Amin.